بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka musulmi yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Godiya cikakka kuma ta musamman ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da kaddarawa shi muka sake halarta a wannan wuri mai tara albarka don ci gabar tafsirin mana Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai girma. A yau muna marican Alhamis, 13 ga watan Ramadan, hijira na 1443, wanda kuma zai yi daidai da 14 ga watan Abril, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam tana 2022. A jiya mun kwana ƙarshen aya ta 13 a cikin Suratul Nisa. A yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 14 a cikin Suratul Nisa. A jiya aya ta 12 ce, a yau za mu tashi aya ta 13, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: tilka hududullahi wa man yuti Allah wa rasulahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم.
ومن يعص الله.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani bisa kan abin da ya shafi rabon gado cikin ayoyi guda biyu wanda suka gabata, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rihe da cewa tilka hududullah, waɗancan hukunce-hukuncen da aka zana, to ku sani iyakokin Allah ne. Kenan duk wani mai ƙoƙarin ya shiga a cikin wani abu a cikin gado, ko da ƙari ko da ragi ko da zalunci, to ya sani da cewa dai wa'ancan dokokin Allah ne. Kuma ku sani Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya yi ma Allah da'a da manzon shi, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, tabbas Allah zai sanya shi a cikin wasu aljannoni waɗanda ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin itacensu, khalidina fiha, za su dawama a ciki, wa dhalika al-fawzul azim, kuma wannan shine rabo wanda yake mai girma. Aya ta gaba sai Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk kuma wanda ya saba ma Allah da manzon shi, wa ya ta'adda hududahu, kuma ya ketara iyakokin Allah, to shi kuma yudkhilhu naran khalidan fiha, Allah zai sanya shi a cikin wata wuta wadda kuma zai dawama a cikin ta, wa lahu azabun muhin, sannan kuma yana da wata azaba wadda take mai wulakantarwa. Wannan a jimulce shine abin da wa'annan ayoyi suka kunsa, kuma za mu ɗauka su insha Allah daki daki mu ga menene suka kunsa na bayanai. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan aya ta 13 da cewa tilka hududullah, ai hadhihi al-fara'id, wa'annan farillai na gado, wal maqadir, da wa'annan kasusuwa wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya kasa ya sanya su ga wa'anda za su gado, Kowane bi hasabi qurbihim min almayyit, kowane an bashi ne da gwalgwadon irin kusacin shi ga wannan mamaci. Duk wanda aka ba wani kaso na gado, to an bashi ne a gwalgwadon kusancin shi da wannan mamacin wanda ya mutu. Kenan ba ruwanka da cewa yayi kaɗan ko yayi yawa. Diya mace da aka ce a bata rabin dukiya in ita kaɗai ce, kanka ce ta yi yawa. Kai za ka aure da ita lokacin aurenta yayi? Ba kai za ka aiki ba. To saboda ka bari a bata abinta. To saboda haka kowane ka sani Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi kasan shi ne da gwalgwadon irin kusacin shi ga mamaci, wa ihtiyajihim ilaihi, sannan kuma Allah ya bashi ne da gwalgwadon irin buƙatuwar shi zuwa ga wannan mamacin. Akwai wanda ya kai uba buƙata zuwa ga ɗan shi, to ɗan ya zo ya rasu ya bar dukiya wasu su kwashe a ce baban shi bai samu komi ba, ko kuma ya samu abu ɗan kaɗan. Kaga babu. To saboda haka kenan uba yana da gwalgwadon irin kasan shi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Wa faqdihim lahu, kuma kowane an bashi ne da gwalgwadon irin rishin da yayi. An san yayi rishi. Kai kanka idan ka zo wajen jana'iza ka san da cewa akwai mutanen da za ka mata ta'aziyya. Ba wa wanda suka zo wajen zaman ta'aziyya ba ka zo ka ce to ina abin da ya samu shi kenan ka tahe ka. Kai kanka ka san wanda za ka mata ta'aziyya. Kuma wa'annan wanda za ka mata ta'aziyya su ne Allah ya ta zana mu nan wurin. Babban wanda ya cancanta da amshi ta'aziyya in mace ce ta mutu, mijinta. In namiji ne ya mutu, matar shi. Tunda wa'annan guda biyu suna iya rayuwa baki ɗayansu inda babu uwayensu. Kenan shi yasa dole su suka yi cancanta da ƴan uwansu idan suka mutu. In aka ce akwai ɗan shi, ɗan shi ya cancanci a mishi ta'aziyya ko bai cancanta ba, ɗan mamaci. In aka ce ga baban shi, ya cancanta ko bai cancanta ba? In aka ce ga mahaihiyar shi, shi wanda ya mutu, ta cancanta a mata ta'aziyya ko ba ta cancanta ba? To wa'annan mutanen in kuka kalle su, kowanne daga cikin su akwai irin nau'in kusacin da ke da ku tsakanin shi da wannan wanda ya mutu. Ko dai ya kasance ɗan shi ne, ko ya kasance mijin shi ne, ko kuma ya kasance matar shi ce, ko ya kasance baban shi ne. Kenan kaga kusaci ba a kai irin wa'annan mutanen ba. Ko kuma an ba shi ne da gwalgwadon irin buƙatuwar shi zuwa gare shi. Babu wanda ya kai ɗa buƙatuwa zuwa ga baban shi kuma baban nashi ya rasu. Wannan dukiyar da baban shi ke tarawa don saboda ya musu hidima ne. To ya za a zawa a samu wani mutum kawai ya kwashe, kamar wannan da muka gani wanda ya kwashe dukiya ta yara 'yan mata guda biyar ta shi kawai, shi wai kanin babansa ne. Kawai ya zo ya kwashe. Wannan mata ta kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam dalilin sauka ga aikin. Allah ya ji kukanta, ya karɓa mata. Tunda lokacin da aka yi abin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mata yake tahi, Allah subhanahu wataala zai yanke hukunci a cikin wannan abu. Tunda ta kawo matsala ko matsala ta kai matsala, amma Annabi bai da abin da zai gaya mata ciki. Da rabon gado Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya kakkasa shi. Da yana ya kasance hadisin ma ya kasance mai rauni ne. Ko kuma wani ma ya ce kai shi bai ma imani da hadisi ba ko kuma. Saboda haka ba za a yi aiki da shi kenan da rabon gado ya kasance ba cikin addini ba. Tunda akwai wanda zai ce maka shi bai yarda da hadisi ba. Shi Qur'ani kawai imani da shi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama bakin shi ya ce ki tahi, Allah zai yanke hukunci. To sai Allah ya sa rabon gadon cikin Qur'ani. Kowane irin imani ke gare ka in kai musulmi ne, kowace irin ɗariƙa ko mazhaba kake biya in dai kai musulmi ne, to rabon gado yana cikin Qur'ani, dole kai imani kuma da Qur'ani in dai kai musulmi ne. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya samu shi cewa farida ne min Allah, shi farilla ne. Shi yasa ilimin na gado baki ɗaya ake ce mishi ilimin fara'id, ilimin sanin farallai. Kamar yadda na ce muku can baya, wasu na ce mishi kashi 1 cikin 3 na ilimi ne, shi shi kaɗai. Duk mutumin da ya san gado tun farkon shi har ƙarshen shi, to ya san kashi 1 cikin 3 na ilimi. Saboda tsaba wahalar da ke da a ciki, saboda tsaba sarƙaƙiya da ake samu a cikin rabon gado, saboda tsaba buƙatuwar da mutane suke yi zuwa ga ilimin gado. Shi ne yasa haka, saboda kuma ƙarancin mutanen da suka koyi shi.
Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa yana ɗaya daga cikin ilmomin da za a ɗaukewa ƙarshen zamani ya kasance babu masu su. Mutum ya zo ya mutu, rabon gadon shi sai an tai Najeriya a dawo. An tambayo ga yadda ake, ga yadda ake a zuwa. To saboda ƙarshen zamani sai ya kasance ba wanda ya iya shi kenan. To shi yasa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to wa'ancan hukunce-hukunce da muka yi, rabon gadon can da muka yi, kakkasa shi da muka yi, muka ba kowa gwargwadon abin da ya cancanci ya samu. To ku sani hiya hududullahi, dokokin Allah ne, iyakokin Allah ne, fala ta'taduha, kar ku ƙetara su, wala tajawazuha, kar ku tsallaka su. A nan malaman tafsiri sai suka ce to yanzu da Allah ya ce tilka, da me yake ko kuma da wa yake? Tilka ismul ishara ne, adjective ne demonstratif da faransai, kama a ce c'est. To suwa an ce wa'ancan dokokin Allah ne, to suwa wa'anda nake dokokin Allah? Tun daga farkon sura ai mun ta gayin wa atul yatama amwalahum, mun ta gayin haka da ai hukunce hukunce ne su ma.
Na'am.
Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama wabtalu al-yatama hatta idza balagu nikaha. Ai duka dokoki ne wa'annan. To ana nihin tun daga farkon sura har zuwa nan, koko ayoyin da suka yi magana bisa kan rabon gado kaɗai? Shi yasa wasu malamai sai suka ce a nan in ko kalla ga ka'ida ta larabci, in aka ce shi yayi kaza, to za a dawa a ga wani suna ne aka ambata kayan a ce shi din. Kenan lamiri yana komawa zuwa ga suna wanda yake mahi kusa da shi. In na ce maka Ali ya zo masallaci, shi ya ɗauki ƙur'ani, to wa ya ɗauki ƙur'ani? Sai a ce za a koma a ga wani suna ne wanda ya zama kusa. In ka koma baya, cewa ne Ali ya zo masallaci, ko masallaci shi ne mahi kusa. To amma masallaci ana iya jingina mashi wani abu? A suna ne na mi, ba na mutum ba, ba a jingina mashi aiki. To in ka tsaya ka aji hankali sai ka ce ala shi ne sunan mutum na kusa da wannan lamirin. To saboda da shi ake ni. Shi yasa Laraba suke cewa shi lamiri yana komawa ne ga suna wanda yake mahi kusa da shi. To nan tunda Allah ya ce tilka, to yana nufin wa'annan ayoyin wa'anda aka yi rabon gado a cikin su. Wala kum nisfu ma taraka azwajukum yusikum Allahu fi auladikum, ai su ne guda biyu ko? To da su ake ne. Wasu malamai sai suka ce a'a, ainihin wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana nihin cewa dukkan hukunce-hukuncen da ya ambata tun farkon sura har zuwa ƙarshen ta, dukkan hukunce-hukuncen da aka gani bisa kan abin da ya shahi su marayun, ba su dukiyarsu, da riƙon dukiyarsu, da miƙa musu dukiyarsu, da rarraba dukiyar in aka zo rabo, duka shine ake nuna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hududullahi, tilka hududullahi. Mene ne hududullahi? Hudud ana nufin wajibat, saboda su iyakokin Allah sun kasu kashe biyu. Akwai iyakoki waɗanda suke na wajibai ne, suna ake ce ma hudud wajibat. Akwai iyakokin Allah waɗanda suke na muharramai ne, abubuwan da Allah ya haramta. Yanzu kaga sallah guda nawa ake yi cikin yini? Ba biyar ce ba?
Na'am.
Ta farilla ai ko? To kaga nan iyaka Allah ce ta mi? Ta wajibi. In ka zo kai sallah guda 15 ga yini ta farilla, kowace kai ta guda uku uku, ta yi? Ka ce ai akwai ƙarfin jiki gare ka, kuma yanzu kana da lokaci, bari ka zo ka yi ma Allah sallah uku uku kowace. Yayi? Bai yi ba. Saboda mi? Saboda akwai iyakoki na wajibai. To shine abin da ake rikici kullum da wanda ake ce masa abin da suke aikata bid'a ne.
Na'am.
Aka ce maka wannan abin bid'a ne, suka ce ayu kamar kaka. Salatan annabin ke bid'a, ko ku tasbihi, ko ku ce Allahu akbar, ko ku ce kaza shi ke bid'a.
Sai ka ce musu to su kan kansu wajibai suna da iyakoki, babu abin da bai da iyaka a cikin addinin musulunci. Ai da ma abin da Allah ya ce mi guda mi, ko dai abin da ya haramta ko abin da ya wajabta ko. To abin da ya wajabta shi ma yana da iyaka. Ya za ka zo kai sallah azhar raka'a biyar saboda kana da ƙarfin jiki, ka ce raka'a biyar za ka yi, yana yi ba ya ka saba doka Allah. Kuma in kai kudirce haka nan ka ma ka hirta ma ko ka hirta. In ka kuskura kai sallah asuba raka'a uku kuma ka kira mutane zuwa ga aikata wannan abu, ba wai zance a ce maka bid'a bace ba, kahirci ma ne ma wannan. To in ya kasance cikin abin da ya shahi wajibai mutum ana tsoratar da shi haka ana cewa ya ma hita, to yana ga abin da ya shahi farallai, abin da ya shahi abin da suke haram. To saboda haka iyakokin Allah muka ce kala biyu ne, akwai iyakoki na wajibai, akwai iyakoki kuma waɗanda suke nan abubuwan da Allah ya haramta. Su ma abubuwan da Allah ya haramta suna da iyakokinsu. Saboda haka kenan abin da Allah ya wajabta ana aikata shi ne da sharuɗan shi, da rukunnan shi, da wajiban shi. Abubuwan da Allah subhanahu wataala ya haramta su kuma ko kuma ya hana, kana kamewa ne daga gare su, kuma ba kayan kusa da su. Dukkan wani abu mai kama da su ba kayan kusa da shi. Yanzu ka gana daga cikin abin da Allah ya wajabta sallah ko? To yin arwalla wajibi ne kayan kai sallah. Na farko da yin tsarki wajibi ne kayan kai sallah. Ya kayan kai arwalla ko? Sannan arwallar wajiba ce ita ma. Sannan kuma yin sallah a cikin lokacin ta wajibi ne shi. Kenan kaga kayan ayi sallah wajibi nawa ka aikata? Wanda in baka aikata shi ba, wannan sallah ba ta yi ba. To haka su ma abubuwan da Allah subhanahu wataala ya haramta, su ma iyakoki ne, ba a san ka ƙetara su, kun ba a san ka yi kusa da su. Shi yasa yanzu ai zina Allah ya haramta ta ko? To shi yasa ya ce maka wala taqrabu zina. Yana daga cikin abin da ke sa mutum ya kusanci zina, ya kasance ya yi kusa, ya keɓanta da wata mace wadda take bata halatta gare shi. Kaga shi yasa aka haramta shi. Kenan dukkan abin da zai kai ka zuwa wannan iyakar ba a san ka aikata shi. Kenan iyaka kun ba a ce ka ɗora hawa bisa ita ba. So ake ka nisanci iyakar. Saboda in kana hawa bisa kan wannan iyakar, to wata rana sai ka faɗa rijiya. Ai shi yasa Bahaushe ke cewa bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. To haka su ma dokokin Allah suke. In kana wasa hawa baki bakinsa, kamar kana wasa ne bakin rijiya, kowane lokaci ka iya faɗawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali ya ce karra'iyar a haulal hima. Mutumin da yake ba ruwan shi da bambanta tsakanin abin da ke na kirki da abin da ba na kirki ba, shi shubha yake biya, wanda ba ruwan shi da kiyayewa daga faɗa cikin shubha. Kasa akwai wasu abubuwa waɗanda ko an ce maka ba haramun ba ne ba, kana jin garan ka cewa gaskiya ni dai ban natsu da wannan abin ba. To wannan abubuwan su ne masu shubha. Tunda dai har bata bayyana gare ka ba haram ne ko halak, to ka nisance ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Shi yasa sai ce duk wanda ya nisanci faɗa cikin irin waɗannan abubuwan masu kama da juna, to faqad istabra li dinihi wa irdihi, ya kare mutuncin shi kuma ya kare addinin shi. Amma duk mutumin da ke faɗawa cikin shubha, ka faɗa cikin abin da kai baka iya tantance a tsakanin haram ne ko halak ba, to irin wannan mutumin wata rana sai ya faɗa cikin haram. Kenan duk makahon da ke zuwa bakin rijiya yana wasa, in ya jira mai ya jefa kawashi, to wallahi wata rana ramar rijiya zai faɗa. To haka kai ma kake, iyakokin Allah ba a san ka ɗora hawa bisa kansu, ka nisanci su. Su ma farallan ka aikata su yadda aka ce, kakka tsallaka. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ce tilka hududullah. Al'alusi da ya zo nan wurin sai ya ce wa utliqat alaiha al-hudud li shibahiha biha. Me yasa aka sanya musu dokoki na Allah ko kuma iyakoki na Allah? Hudud aka ce musu iyaka. Me yasa aka sa musu iyaka? Saboda sun yi kama da iyaka. Duk inda doka take kamar iyaka ce aka yi. Kenan ko da za ka yi kusa da doka sai a ce to akwai doka ta ce in ka aikata kaza to sai ka nisanci abu. Kenan doka kamar iyaka ce.
Yace shi yasa ake son mukallafi bai halatta gare shi ba ya tsallaka wannan doka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa man yuti'i Allah wa rasulahu, duk wanda yi ma Allah da manzon shi da'a. Wa man yuti'i Allah, duk wanda yi ma Allah da manzon shi da'a, kamar yaya? Bi fi'li ma amara Allah, ana yi ma Allah da'a da aikata abin da Allah ya ce a aikata. Wa ijtinabi ma naha Allah anhu, da kuma nisanta abin da Allah ya hani daga gare shi. Kuma daga cikin wannan akwai abubuwan da suka zo a cikin rabon gadon da muka karanta. Ka yi ma Allah biyayya, kowane mai haƙƙi ka ɗauka ka bashi ba tare da ka ji wani abu cikin ranka. Shi musulmi duk lokacin da aka ce ya aikata wani abu, Allah ya ce ya aikata ko manzon Allah ya ce ya aikata, ba a san cikin zuciyar shi ya kasance ya ji wata damuwa ko kaka take. Shi yasa Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Allah ya ce a'a, wallahi ba za su yi imani ba. Kai ba. La yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba. Hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Har sai sun saka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka kasance mai hukunci cikin dukkan abin da ya taso tsakaninsu. Kenan imanin mu ba zai cika ba sai mun kasance muna sa annabi yayi hukunci a cikin dukkan abin da ya taso a tsakaninmu. Hadisi kake so ko kuma aya, duka annabi ya zo da su. Kenan su za su maka hukunci. Sannan kuma idan Allah ya yi, in Allah da manzon shi suka yanke hukunci, ko kuma in annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukunci, kakka ji harajan fi nafsika, kakka ji wata damuwa. Ka, mu da yanzu gariya dai an ce a bata rabin dukiya tsakanin da Allah, kuma jaririya. In ba nan da Allah ya ce a bata gaskiya, in ba da ba za mu bata. Duk wahalar da muke da ita. Yanzu duk kayan pampers ɗinta zai sayi su. Duk mu za mu saka sai pampers kuma ka dawo ka cikin kuɗin da aka baka ajiya za ka hidda. To Allah za ka ma gyara kai kuma. To ba a san lokacin da Allah ya yanke hukunci ka ɗora wani abu cikin ranka. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Ba a san Allah ya yanke hukunci bisa kan wani abu ka ɗora jin wani abu ga ranka. Gaskiya mu ne ba amma adalci ba, haƙuri ne muka yi. Allah bai maka adalci ba. Da abin da Allah ya yanke hukunci yau in baka ga unhwanin shi ba, gobe sai ka ga unhwanin shi. Yau in baka ga hikimar shi to wallahi gobe sai ka ga hikimar shi. Abin nan ko a kanka ko a kan wani. Shi yasa duk lokacin da Allah ya jarabce ka jira zai kawo mahita. Kuma wannan mahitar lokacin da za ta zama lokacin da kake buƙata za ta zawa, kuma za ta zawa ta inda baka tsammani. Shi abin da ake so kawai kai haƙuri. Dukkan wasu musibu da za su samun ka a cikin tahiyyarka bisa kan hanyarka, to ka sani da cewa ka kai girman ka ɗauke su. Kuma jarabawa cewar take ta lokaci, kuma ka kai lokaci. Dole kuma sai an same ta, kuma dole ne bayan ta sai an samu mahita. Yasa Allah subhanahu wataala ke cewa fa inna ma'al usri yusra, ka sani tabbas tare da tsanani akwai sauƙi. Inna ma'al usri yusra, tabbas tare da tsanani akwai sauƙi. Duk lokacin da ka faɗa cikin tsanani, in dai kai bawan Allah ne na kirki, ka mai da al'amarinka ga Allah, to sai Allah ya haɗa ka. To shi yasa duk lokacin da Allah ya yanke wani abu, kakka shi komai a ranka. Allah zai kawo mahita, kuma abin da Allah ya yanke shine ke alheri. Allah subhanahu wa ta'ala duk lokacin da ya ce wa man yuti Allah, sai ya ce wa rasulahu, da manzon shi. Me yasa ake raba manzon shi? Saboda saƙon na Allah ta hanyar waye zo? Ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muke kira kullun ga wanda bai yarda da hadisi ba, sai mu ce mishi to ya aka yi kai yarda da Qur'ani? Alhali Qur'anin nan ba baki da baki ka ji shi ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa'anda suka ɗauko Qur'anin nan suka kawo shi, su ne suka kawo hadisi. In ka ma kanka adalci, wa'annan mutanen da suka rawaito Qur'anin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aƙalla imani da hadisansu kawai. Ko? Amma ka roshe su duka baki ɗaya, baka yi musu su adalci ba.
Kenan kamar ka imani da wani ɓangare ne na magana su, ka imani da wani ɓangare na magana su ba. Shi yasa Allah ya ce afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Bai ya kai imani da rabin littafi ka ki imani da wani ɓangare. To shi yasa in ba za ka yarda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam duka ba, to yarda da hadisan da wa'annan mutanen wa'anda suka rawaito Qur'ani, ai suna da sanadi har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga wani, daga wani, daga wani, daga wani, har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko. To wa'annan sahabban wa'anda suka rawaito shi, wa'anda suka rubuta shi, yarda da hadisan su su kadai, sai kasance kayi maka kanka adalci. Amma in ba haka na ba, in Allah ya tara karanta shi kiyama ya maka irin wata tambaya da nan maka, babu amsa. Me ya hana kai imani da hadisan su su kadai? Su Zaidu bin Sabit. Me yasa baka imani da hadisan su ba? Alhali kuma ka imani da Qur'ani da suka kawo. To kuma ta yaya zai kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi Qur'ani, a ce kun bai da bakin hadi a cikin shi? A ce Qur'ani da ka kawo mu, ba dai ka kawo mu Qur'ani ba, to shikenan ka kai wani fasara, babu wata fasara na huɗu ta yaka kawai. Yana yiwa haka nan? Ba sai taɓa yiwa ba. Ku diba, kullum ina baku misali da cewa dukkan wata doka da Bature ya yi, to sai ya kawo wani mutum mai fasara ta ya aiki. Yanzu babban kundi wanda yake na doka na Nijar baki ɗayan shi menene? Ba constitution ba ne ba? Constitution na Nijar da kake ganin shi, dukkan dokar da za a yi ko nan cikin masallaci za a yanta, inda ta saba mashi a Nijerance ba doka ba ce. In ka zo wanka titin ka ce kawai wanda ya ƙara biya wasu wanka titin, constitution zai ce to an ba kowane ɗan ƙasa dama ya aikata abin da yake so. Les hommes naissent libres et égaux en droit et en liberté. Haka suke cewa. Kowane mutum an halicce shi da shi da sauran 'yan uwan shi mutane daidai wa daida suke wajen droit shine 'yanci, wajen liberté shine izinin ka aikata abin da ka ga dama, ka yi imani da addinin da ka ga dama, ka kahirce ma abin da ka ga dama. Wagga magana kuma ga Umar bin Khattab suka ɗauko ta, ta koma ta tura daga baya. Umar bin Khattab shi ya fara cewa mata ista'bartumun nasa wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara. Shine fara gaya wagga magana. Duk wani bature ga Umar bin Khattab ya ji wagga magana. Amma yanzu in ka buɗe constitution Niger, shahi na farko ka ga wagga magana. To zuwa nan constitution, idan aka zo ga wata kalma a cikin shi, in ya kasance ta yi ishkali, aka kasa gane fassararta, Bature ya ce akwai wanda za a taya a gani in ya fassara ka a tsallake fassarar shi. Shi ne manzan constitution Niger. Wannan mutumin ba kowa ba ne ba illa wasu mutane guda bakwai cikin Nijar aka yadda su alƙalai ne cour constitutionnel. Su bakwai ne, ba su da na takwas. Wannan mutanen su za su ce maka ayar doka ta cikin constitution wadda ta ce kaza, ga fasararta. Su za su yi fasara, kuma idan suka yi fasara sai a yi vote. Wa'anda suka hiyawa, in fasara su da fahimta su ta hiyawa, to su za a ce to su suka daga hannunsu akan cewa sun yarda da wannan. To idan aka hiddo ta, constitution ya ce idan suka yanke hukunci wa'annan mutanen, duk duniyar nan babu wanda ya sai ta da wannan magana. Komin girman kotun ta Nijar ba ta da wannan abu. Kenan wannan ke nuna maka cewa doka duk inda take ana mata fasara. To akwai doka da ta kai ga Qur'ani? Tsakaninka da Allah akwai dokar da ta kai ga dokar Allah? Babu ita. To kuma a ce wannan dokar babu wanda ya isa fasara ta sai wanda ya iya larabci kawai. A ce in ka iya larabci ka iya fasara ta. Anya hankali na iya rada wannan abu? Hankali ba zai taɓa yarda da irin wannan abu. Ba yiwa a ce su da ba musulmi ba har su yi tunanin cewa dokokinsu ya kamata a ce an girmama su, ba kowa zai ɗora tsoma baki a cikinsu ba. Ita doka in aka bar kowa ya tsoma baki a cikinta, to shi kenan. In aka ce a fasara Qur'ani yadda ake so, kowa zai fasara a yadda yake so. Ka ce mutum sunan uwa Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salam, sai ce maka fu'adu. Saboda Allah cewa wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga.
Ko wani da aka mashi tambaya ce fu'adu sunan. Fu'adu. Saboda ce aka yi wa asbaha fu'adu ummi Musa. Fare ba. Kenan fu'adu take tunda an ce ummi Musa kuma gaba. Jiya muka gama zanzan sadaqatu na jariya da kunan wurin. Aka ta bada 'yan mata sadaka saboda wannan hadisin kuma ya inganta. Amma kuma ba haka ake nihi ba. To inda a ce a bar su hadisan kowa ya ɗora fassara su, a bar ayoyi kowa ya ɗora fassara su, da ba a zuwa ko ina addinin sai koma wasa zai koma. Yanzu nan in na ce muku kowanne daga cikin ku ya sanyo hararen kaya wa'azin gobe.